Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Kurkukun Lokaci, karatu na 197, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. Karatu na baya mun tsaya inda Sima ya miƙe a matsayin mutum na farko da zai fara gwadawa. Abdul fa bai san me yasa ba, to amma zuciyarsa bugawa take yi, wani lokacin a hankali, wani lokacin da ƙarfi. Yana ta hasashe, anya ma ba kashe wannan mutanen kawai zai ba ne a ajiye maganarsa a gefe. A halin yanzu maƙiyan da suke gabansa kaɗai sun masa yawa. Duk fa mutum ɗaya da aka ƙara samu wanda yake iya sarrafa garin wani babban sharri ne, domin dai ko da Abdul ya shigo da su cikin garin ba zai ci gaba da bacci da idanuwa biyu a kulle ba. Me zai faru idan suka yanke shawara kawai bari su shigo da dukkanin mutanen da suke so daga sirritacciyar duniya? Bayan sun shigo da su, garin ya ta ƙara girma, gabaki ɗaya ya shafe mutanen da suke cikin duniya a yanzu. Ko kaɗan Abdul baya niyyar kashe dukkanin mutanen da suke rayuwa a wannan duniya a yanzu kawai saboda ya kawo wasu. In san samunsa ne, duk mutanen ɓangarorin guda biyu su haɗu da juna a ci gaba da zama lafiya. Abdul yana ma ji a jikinsa dole yana buƙatar ya tabbatar an yi hakan kafin su samu ƙarfin da za su iya fuskantar duniya asali. To amma kuma a halin da ake ciki ba fa wani wanda zai janye wa wani. The Pope ɗin ne zai haƙura, ko kuma su jinin Sigalin ne za su manta da wannan tsohuwar ƙiyayya ta shekaru dubunnai, ko kuma Mami Narita ce za ta zo ta haƙura ta risina masa. Zancen Yunusu kuwa dama ya miƙa wuya labari ne ake yi na ƙanzon kurege. Akwai matuƙar yiwuwar idan dai bai binne Abdul irin yanayin yadda Abdul ya binne shi ba a baya, to fa Yunusu ba fa zai taɓa haƙura ba. Tsawon lokaci Sima yana tsaye, tun babu wani canji a kan fuskarsa har ya fara cije haƙora. Ba jimawa jini ya fara bayyana a gefen hancinsa. A cikin bakinsa ma fara jin wani alamu ya mai ɗan ɗaci-ɗaci, alamun jini ya fara fitowa ta cikin bakinsa. Bayan ɗan lokaci yana haka, ya faɗi ƙasa kan gwiwa guda ɗaya yana haki. Ba shiri don dole ya buɗe ido ya kuma daina ƙoƙarin takurawa garin sai ya masa magana. Yana buɗe ido ya saki wani gwauron numfashi ya kuma fara haki. Kai ka ce wata bajimar fafatawa ce aka yi ta a ɗan wannan mintuna da ya yana ƙoƙarin ganawa da garin. Kada ka takura, kada ka takura. Idan wannan gari mai albarka baya son ya gana da kai, ba fa yadda za a yi ka sa ya gana da kai. Idan ko ka takura, babu abin da za ka yi banda cutar da ginshiƙin izzarka. Wannan dattijo na farko da ya magana ya ƙarasa gefen Sima Sigalu ya kuma dafa kafaɗarsa. Wata izza mai taushi ta fita daga cikin hannunsa ta shiga jikin Sima Sigalu. A take jikin Sima Sigalu ya haske, dukkanin jinin da ya fara fitowa daga jikinsa ya tsaya cak. Izzarsa ta dawo cikakkiya, ƙarfin jikinsa da karsashi da annushuwar da take idanuwansa ta dawo. Ya miƙe tsaye da cikakken ƙarfinsa. Abdul haɗe gire a lokaci na farko. Bai fahimci irin izzar da aka amfani da ita ba yanzu. A irin yawan abubuwan da ya gani a duniya, wannan shine lokaci na farko da ya ga wani abu. Ba wai kaɗai warkiyar ba ce, a'a, kai ka ce gabaki ɗaya yanayin izzar da take cikin tsarin ruhin Sima Sigala an ƙara miƙar da ita ne, an fiƙe ta, an ƙara mata ƙarfi. Idan hasashen Abdul gaskiya ne, to a ɗan wannan lokacin Sima Sigali ya ƙara ƙarfi da kusan ninki biyu a kan ƙarfinsa na da. Sai dai kuma Abdul ya san hakan fa ba abu ne mai yiwuwa ba, saboda haka dai ya fi tunanin kawai rufa ido wannan mutane biyu suke masa. To amma kuma a cikin ransa sai kawai ya ƙara jin wani tararrabi na wannan dattijo wanda ya sarrafa garin. Ya kasa fuskantar me yasa, amma duk lokacin da ya kalli dattijon sai ya ƙara jin wani zurfi. Kai ka ce wannan mutumi da yake gabansa wani iko ne wanda ba zai iya fahimta ba. Kai ka ce wata katanga ce mai yawan tsayi da nisa wadda ko da zai shekara 70,000 yana gudu akan iska ba zai iya gano ƙarshenta ba. Dattijon bai ɗaga kai ya kalli Abdul ba, ya kamar ma bai san yana kallonsa ba. A yayin da ya juya ya kalli ɗaya ɗan majalisar da suka zo. Ɗaya mutumin gyaɗa kai yayi, kafin dai shi ma Ya dunƙule hannu ya kuma rintse ido ya fara ƙoƙarin ganawa da garin Am. Abin mamaki, wannan ɗan majalisa bai ma iya daɗewa kamar yadda Sima Sigali ya daɗe ba. Kimanin daƙiƙa 40 bayan ya rintse ido, wata ƙara ta fita daga bakinsa a inda ya zube a ƙasa kan gwiwoyinsa guda biyu, jini yana zuba ta bakinsa da hancinsa. Za ma ka iya cewa Sima ya ma fi shi ƙoƙari. Ganin abin da ya faru, wannan dattijon ɗan majalisa na farko da ya fara sarrafa garin ya ajiye zuciya ya girgiza kai. Babu wanda ya san abubuwan da suke girmawa a cikin ransa. Amma dai ƙarasawa ya ƙara ɗora hannu a kafaɗar wannan ɗan majalisa ya kuma warkar da shi yadda ya warkar da Sima Sigalu. Su biyun da suka miƙe suka yi godiya. Kafin da mutanen guda uku su juyo su fuskanci Abdul. Magana ta gaskiya, Abdul daɗi ya ci. Domin da a ce su ma duk su biyun za su iya sarrafawa, to fa Abdul sai ma ya kasa gane ta ina zai tare abin, kasancewar dai idan har mutum uku sun iya, to fa huɗu ma su iya, 10 za su iya, 20 ma sai kaga sun iya. Amma yanzu da mutum ɗaya ne, har yanzu Abdul yana jin buri a cikin ransa cewa wataƙila da wannan mutumi ne kaɗai da kuma Minarita. Amma kuma 'yan majalisar dole ba za ta kasance su kaɗai ba ne da suke cikin ɗakin nan, akwai wasu. Akwai kuma shi kansa sarkin. Shin hakan yake nufin wannan ɗan majalisa zai iya a ce sarkin ba zai iya ba? Saboda haka dai aƙalla akwai ƙarin mutum ɗaya, shi sarkin. Bayan ɗan lokaci, wannan mutumi wanda yake iya sarrafa garin ya gyara murya ya kuma kalli Abdul. Akwai saƙo da babban sarkinmu ya ba mu mu kawo maka. Bayan mun fuskanci juna ya ce mu baka wannan saƙo kuma mu tafi da amsarka. Mutumin ya gama lalubawa cikin aljihunsa ya kuma zaro takarda wadda take rufe a cikin wata takarda wadda aka rufe ta aka kuma sa mata tambari. Abdul ya miƙa hannu ya karɓi takarda. Sai a lokacin ya kula cewa a rufe take ruf, kuma wannan tambari ba wannan ne karo na farko da ya taɓa ganinsa ba. Hatta a jikin kan kuɗi da ake amfani da shi a sihirtacciyar duniyar wannan tambari ne. Tambari ne na hazo, hazo irin mai duhun nan yayin da hadari ya taso za a yi ruwan sama. Sai kuma wata ‘yar ƙaramar tsuntsuwa a tsakiyar hazon tana gudu tana neman mafaka, ba ta son ruwan ya sauka a kanta. Tambari ne mai jan hankali, to amma kasancewar Abdul ya riga ya gan shi ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ba sau uku ba, bai ja hankalinsa ba. A wannan karon da abin da ya fuskanta shi ne ba zai iya buɗe wasiƙar ba, dole sai ya fasa wannan tambari. Ya ƙoƙarin buɗe shi da hannu bai yiwu ba, sai ya zura izza ciki a take. Tambarin ya buɗe, kai ka ce dama an yi shi ne saboda dai izza Abdul ta shiga ciki ta buɗe shi. Abdul ya zura hannu ya zaro wasiƙa ya kuma yadda takardar da ta rufe wasiƙa a gefe. Daga saman takardar ɓangaren hannun hagu an sa daga babban sarki Sigalu na huɗu. A matsayina da magabatana wanda suka zauna a kan wannan kujera, ina so na fara da yi maka godiya. Godiya ta yadda kuka riƙe wannan fasaha ta tarihi, kuka kuma zama wani haske wanda zai ceci mutanenmu. Ba da ban kun sarrafa wannan fasaha ba kun samar da wannan gari, da tabbas hanyar tsira ga mutanenmu za ta yi wahala. Saboda wannan aiki da kuka yi na bajinta da ku da iyalinku da kuma ƙabilarku baki ɗaya, ni babban sarki Sigali na huɗu na amince na naɗa ka a matsayin ɗaya daga cikin 'yan majalisuna. Za ka zama kai ne ɗan majalisa na 11 a cikin wannan majalisa. Kai sani cewa a dukkanin tsawon tarihi, kama daga kan mahaifina babban sarki Sigale na uku da mahaifinsa babban sarki Sigale na huɗu, babu wanda ya taɓa haura 'yan majalisa guda 10. Shi kansa babban sarki Sigalu na farko, wanda shi ne Sigalu na gaskiya, 'yan majalisarsa guda 10 ne, kuma daga baya ma suka koma 9. Bayan The Pope ya munafunci ƙabilar Bani Adama ya koma ɓangaren aljanu.
Saboda haka wannan kujera da ka samu tabbas kujera ce mai yawan tarihi da kuma girma da girmamawa. Ina maka barka da zuwa wannan majalisa tamu mai albarka, kuma ina fatan za ka karɓi wannan muƙami da hannu biyu, za kuma ka taimaka wa ‘'yan uwanka al'ummar Bani Adama domin dai su tsira. Sai na ji daga gare ka, Sarki Sigalu na huɗu. Da fara fuskar Abdin bata canza ba, to amma zuwa ƙarshe babu yadda ya iya sai da ya haɗe gira. Yanayin yadda sarkin ya rubuto wasiƙar kai ka ce ma ba ƙaramin taimakawa Abdin ya ba wannan kujera da ya bashi. Kuma ba ma wannan ba, kai ka ce ma ai tuntuni Abdin ya riga ya ma karɓi wannan muƙami, ba ma shi da wani haufi, godiya ma kawai yake so ya yi. Abdin ya ɗan yi shiru kafin dai daga ƙarshe ya kalmashe takardar ya kuma riƙe ta a hannu. Ya ɗaga kai ya kalli mutanen guda uku. Kowanne a cikinsu akwai yanayin yadda fuskarsa take. Shi shugaban nasu wanda ya samu damar sarrafa garin, fuskarsa bata canza ba ko kaɗan, babu alamun fushi ko wani tsammani a kai. Shi kuwa ɗayan ɗan majalisar gabaki ɗaya kawai kallon Abdin yake yi, yana masa wani kallo kamar sun taimaka masa. Akwai ɗan alamu na izgili ma a cikin kallon, kai ka ce yana ji a ransa Abdin bai cancanci ya shiga wannan majalisa ba. Sai kuma Sima Sigala a gefe, wanda za ka iya cewa yana girmama Abdin sosai, saboda haka dai yanayi ne na tsammani a kan fuskarsa. Yana burin Abdin ya karɓi wannan gagarumin kyauta da aka yi masa ya kuma shigo cikinsu. Daɗin daɗawa kuma akwai ɗan alamu na tsoro a cikin idanuwansa, kamar yana tsoron kada Abdin ya ƙi karɓa wani abu ya zo ya faru. Sai dai Abdin bai damu ba da dukkanin yanayin da fuskokinsa suke yi. A zahiri tuntuni ya riga ya gama yanke shawarar abin da zai. Babu wani abu da zai sa ya koma ƙarƙashin wani. To a wane dalili? Me suke da shi da za su ba shi wanda zai sa ya miƙa wuya ya koma ƙarƙashinsu? Ba ma ɗan majalisa na ɗaya ba, ba ma kuma shi ne sarkin ba. Wataƙila ma da cewa suka ya zo ga kujerar sarkin, wataƙila da ya ajiye dukkanin abin da yake da shi a gefe ya ga yiwuwar ko zai iya karɓa. To amma ba ɗan majalisa na farko ba sarkin ba, ɗan majalisa na 11. Kuma ya dawo ya ci gaba da yi wa sarkinsa aiki. Ba don kuma ba, kawai saboda su suna da jinin Sigalu, shi kuma yana da na Banu Sigalu, saboda haka shi sirkakken jini ne, su kuma jininsu mai ƙwari ne. Abdin bai san me yasa ba, to amma kawai sai ya ji fushi ya fara taso masa a cikin ransa. To amma dai tunda magana ce ake yi ta fatar baki kuma babu wanda ya ɗaga makami, sai Abdin ya danne zuciyarsa ya kalmashe takardar ya zira ta aljihu. Ya kuma buɗe baki zai ba su amsa, kasancewar dai ba shi da niyyar rubuta tasu wasiƙa. A gaya wa Sarki Sigalu na huɗu, ina matuƙar godiya da wannan kyauta da ya min, to amma kuma na gode, ba na buƙata. Ko da ya faɗi haka, sai fuskokin dukkanin mutane guda ukun suka canja. Shi dattijon na farko shugaban nasu kawai ɗan haɗe gira kafin da ya saki gira. Banda wannan babu wani canji da ya faru akan fuskarsa. Shi kuwa Sima za ka iya cewa ɗan alamun firgici ne suka bayyana akan fuskarsa. Kai ka ce wannan ne lokaci na farko da ya taɓa jin wani ya juya wa babban sarkinsu baya. Kai ka ce yana jin matuƙar tsoron irin hukuncin da babban sarkin nasu zai yi. Shi kuwa ɗaya ɗan majalisar na tsakiya fushi ne ya bayyana akan fuskarsa, fuskarsa ta fara yin duhu, taku ma ya fara yi yana tunkaro inda Abdin yake. Kafin dai shugaban nasu ya gyaran murya, lamarin da ya sa dole ya dakata. Abdin kawai karkata kai a yayin da shi ma ya fara ɓata fuska. Yana ji a ransa dole fa kafin su rabu da wannan mutane yana da buƙatar ya koya wa wannan ɗan majalisa hankali. Wataƙila ya samu nutsuwa ya gane cewa gidansa ya shigo. Na ji me ka ce, to amma ba za ka ƙara tunani ba kuwa a kai, in ji dattijon ɗan majalisa. Ba ka ganin cewa wannan kyauta babba ce, daɗin daɗawa ba za ta hana ka yin komai ba, ba kuma za ta cire ka daga zama shugaban wannan gari ba.
Za ka ci gaba da yin abin da kake so kawai kamar ƙarin matsayi ne. Daɗin daɗawa, duk wani abu da kake shirin yi, wannan kujera ta majalisa ba za ta hana ka ba. Idan ma akwai wani abu guda ɗaya da sarkin zai buƙata daga gare ka, bai wuce zaman majalisa ba sau ɗaya a wata. Banda wannan, ka gan mu nan da muke cikin majalisar sarkin, babu wani abu da aka hana mu, banda kuma tarin dukiya da kuɗi da garuruwa da za a baka. Babu wani ɗan majalisar sarki guda ɗaya wanda ba shi da garuruwa da bayi marasa adadi da miliyoyin mutane. Ina mai tabbatar maka wannan kujera da za ka karɓa, mutanen da za ka samu da za su dinga ma biyayya suna bin umarninka, ko ba su fi mutanen da yanzu suke rayuwa a cikin wannan gari naka na Abdu ba, za su kusa fi. Saboda haka ina ganin kamar wata kyauta ce aka yi ma wadda ba ma ka buƙatar kai komai kafin ka mallake ta. Daɗin daɗawa kuma a halin da ake ciki, alaƙar da take tsakaninka da mu ba ta da ƙarfi. Ba ka ganin karɓar wannan kyauta zai sa mu zama kamar 'yan uwa, mu fuskanci juna da mu da kai, ɓangarorinmu guda biyu su zama aminai? Hakan fa babu abin da zai janyo banda ceto rayukan mutane wanda ba su da ƙarfi. Amma kai me kake tunani? Ya kake ganin za a yi abin? Tunda yake dai dole muna buƙatar ka ka shigo da mu cikin wannan gari naka, muna kuma buƙatar ka mu ceci rayukan al'ummarmu. Kai ma idan ka yi hakan, ba za ka san ta ina damammaki za su buɗe maka ba. Dukkanin wanda ya ceci rai guda ɗaya, to fa kamar yana ceton ransa ne da na zuri'arsa. Idan Abdun ya taso zai yi fushi, ya taso zai kawar da wannan ɗan majalisa wanda yake ta ƙoƙarin zaƙe masa, sai kawai maganganun wannan dattijon ɗan majalisa sai su kwantar masa da hankali. Babu fushi a ciki, babu kuma izgili, babu kuma nuna wani bambanci na ƙarfin jini. To amma kuma dai duk da haka, ba fa yadda za a yi Abdun ya karɓi wannan abu da suke kira da kyauta, wanda ba yau ya zo duniya ba, ya kuma zagaya waje-waje, ya san cewa zarar ka karɓi muƙami a ƙarƙashin mutum, to fa daidai yake da ka riga ka miƙa wuya kuma sai abin da wannan mutumin ya ce. Komin yadda ku aka zo aka gaya maka da farko, babu abin da zai canja, biyayya ce sai ka ci gaba da yin ta. Ko a lokacin ma yana ƙarami, Abdun bai yi wannan biyayyar ba ga sarakunan da ya zauna a garuruwansu. To balantana yanzu da ya isa ya tinƙaho, yana kuma da fasaha matakin rank S plus, ba ma rank S ba. Ta yaya zai zama wani wai ɗan majalisa na 11? Na ji maganganunka, kuma tabbas ni ma zan so a ce mutanen duniyarku, musamman mutanen da ba su ji ba ba su gani ba, mata da yara da tsoffi, zan so dukkaninsu su tsira su shigo cikin wannan duniya. To amma kamar kullum inda muke saɓawa da ku shi ne, ban yarda saboda za su shigo cikin wannan duniya, su kuma mutanen cikin wannan duniya ya zama sai an kawar da su ba. Wataƙila mutumin da kuke kira da The Pope ya aikata muku laifuka na kaba'ira. Ni ma ban san nan gaba wani irin abu zai ƙullo min ba. Saboda haka tabbas yadda ɗin kuke tunani akwai yiwuwar mu haɗa kai da ku. Domin dai yanayin yadda nake kallon abun shi ne kamar maƙiyinmu guda ɗaya ne, shi wannan The Pope ɗin, ko ma wane ɓangare yake yi wa aiki. Ba ma wannan kaɗai ba, akwai mutane manya-manya wanda ba za su yarda da dawowarku cikin wannan duniya ba, misali ƙungiyoyin addini. Idan muka ce za mu ƙara girman garin nan mu shigo da mutanenku, garuruwansu za mu fara ci, ba za su yarda ba. Maƙiyana ne maƙiyanku ne, sun daɗe suna neman raina. Da ƙarfina da naku idan muka haɗa za mu kawar da su cikin sauƙi. Ba ma su kaɗai ba, akwai ragowar manya-manyan ma'abota izza wanda suke ɓoye suna jira mu yi kuskure su zo su afka mana. Saboda haka mu fuskanci juna da ku mu haɗa kai abu ne wanda duk zai mana amfani. To amma za a yi komai ne a bisa jagoranci na, a bisa kuma umarni na. Saboda haka kamar yadda kuka kawo shawara na zama ɗan majalisa ku na 10 ne ko na 11, to ni ma ina da tawa shawara. Ina so ku je ku gaya wa sarkinku da shi da ku 'yan majalisar guda 10, Ina so ku zo ku yi alƙawarin yi min aiki na shekara 10. Idan kuka yi wannan alƙawari, bayan shekara 10 zan ‘yanta kowa. Ku tafi ku je ku yi duk abin da kuke so. A sakamakon haka, ni kuma zan taimaka wa dukkanin mutanen duniyarku su dawo cikin wannan duniya cikin sauƙi. Kowa zai tsira. Alƙawarin aiki na shekara 10 kawai shi nake buƙata. Mu haɗu a karatu na gaba.